Au. Ana nan an yi tagumi an yi jigum? Ka tagumi ba ki fara ba. Ai kowa ya daka tabado sai ruwa ya ci shi. Ba kin ki zaman gidan mijinki ba? Ke ga kisan zanzaro sarkin gidan uba kin taho? To tagumi yanzu za ki fara shi.
Haba dan Allah mama. Addu'a fa ya kamata a ce kin mun.
Da kina buƙatar addu'a ne ke? Mara kunya fitsararriya baki kamar na kwaikwayo.
Attention! Ibi! Lokacin da Buhari yana mulki, ai ya ce zai ɗauke ni soja. Eh, sai aka yi hari sai ya ɗan manta, ai da tunin na can na.
Ikon Allah. Na ai dama aikinsa kenan, dan ya ɗauke ka wannan ɗin ma ba laifi ba ne, soja ne dama ai.
Ni zai wa hauka, ni zai mai da mahaukaci, Yasin bai isa ba. Wallahi bai isa ba. Yanda ya sako ta to wallahi bai isa ba. Yanda na bashi ita tana budurwa, haka za a damun ita tana budurwa. Kwaran kwatsa ba isa ba.
Kai ma ashe irin na faɗan kake yi.
Ni wallahi.
Ka aure da ƴarka budurwa, sai an je an gama koya mata wasu abubuwa a sako maka ita ta zame maka ƙaramar kilaki a cikin gida?
Yanda na bashi yarinyar nan tana budurwa, haka zai damun ita tana budurwarta. In ya san wata bai san wata ba.
A'a, ai ma tsaya. Inda Allah ma ya rufe asiri ai ba sakin ta ne ba.
A to ayi da sauƙi, ɗauko jakakki, ɗauko jakakki ne da ke.
Bai fa sake ni ba fa.
Shine.
To ɗauko jakakki.
A'a.
Baba kuma ya za a yi haba dan Allah ku.
Ai tun da ya koro ki wani abin iskanci ki kai mar. Gwanda a me da ke yafi mutunci. Kafa ta kafa shi me da ke yafi min kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Hakuri mana, ai gara a bari ya zo ya bi ko yanzu ka ɗauke ni kamar da ni ai ba mutum.
Wai zai jira ya zo, alƙuran baki isa ba.
To amma ban da haukanta.
Baki isa ba.
Kin san darajar da za a sai miki idan a ce ubanki ya mai da ke ɗakin ki?
Waina ta da koko na haka uwarki ta ɗauka ta baki. Ne asara goma da ake.
Je ki ɗauko min wata rubabbiya akwatin taki ki zo ku.
A nan baya take kuma ya ce zai aure ta. Na je wuce ma sai na gan shi da wannan kayan. Ta ce mai "I love you", ya ce mata "Thank you Iri, Father Mother Angela, thank you Malam Tarki." Yi mana. Kuma sannan to kuma ya ce mata "I love you, thank you." Haka fa ka ce baba. Kuma wallahi da wannan kayan daga ka je mutum.
Ba inda za.
Na ta.
Malam. Haka ka koma bin ƙananan yara a unguwa? Wace ce Talatuwar? Me kuma zai ya haɗa ka da ita? Me ka je wurin ta kake ce mata "I love you"? Karatun Qur'ani za ku yi ko da la'ilil khairati za ku biya?
Yanzu ke hakin yadda da wannan gaidan yara abin da yake faɗa?
Malam. Malam, aka birni. Wawa ya saki mahaukaci sai ya ɗauka. Ni za ka ɗebo wa jaraba, malam?
A'a, ba jaraba ba ce. Wallahi ce ta.
Kamar ya ba jaraba ba ce, ka auro yarinya ya cikin ka kawo gidan nan, wallahi ƙarya ne ba wanda ya.
Allah ce ta za ta faɗa rijiya gaba dubu.
Dan girman Allah. In ta tashi rijiyar ta huce gaba dubu. Ta je ta faɗa Bahar Maliya.
Ke ma fa uwa ce, ki tausaya mata. A raba su da aiki a gidan.
Malam, ba a nan gidan ba.
Kamar ya?
Ba a nan gidan ba. Haba, haba banza ba ta kai zomo kasuwa. Shi yasa ka takura wa yarinyar nan akan ta riƙa lalube aljihun miji. Tana kawo maka kuɗi, ashe kai da inda kake kai kuɗi, mu nan sai ka bar mu mu yi ni ba mu ci ba ba mu sha ba a cikin gidan nan. Kana can kana kai wa huda kadangarin bariki kunne kana sa musu ɗan kunnen gwal. Ba a nan ba. Wallahi ba yadda ta isa ta tako nan gidan.
Wai gidanki ne nan ko gidana?
Gidanka ne amma kuma baka da iko da shi. Saboda ka aure ni tun da jajayen sawu ina a shekara 7. Sai da ka jemar da ni, ka kokalar da ni, ka kodar da ni. Yanzu ka ce min za ka yi wata kishiya sa a cikinka. Wallahi ƙarya ne ba ɗa.
Ke, ki haɗo babaki. Ki haɗo babaki kayan faɗar kishiya. Ita kuma Talatu ki haɗo mata lefe.
Ka baka sani ba.
Abincin dina ma ki haɗa mu.
Assalamu alaikum.
Baba. Sannu ina wuni. Kai kuma da kai na. Menene? Barka da menene?
Ku rubuto takardar yarinya ku kamun.
Kai rabu da Rabu da ita, rabu da ita.
Kai ne wakilta ka karɓo ta.
Rabu da ita, mu je, mu je, rabu da ita.
A kana faɗa, ai kana sai da kowa ya ji.
Ina ruwanka, mu je.
Kai, Kar ka fita, ka zo ka zo ka bani shi ma ya Na ga yadda za a yi a wannan auren, kuma na ga yadda za a yi.
Kai ina ruwanki ne? Mu je. Mu je, an ji a dawo din.
Wallahi ba ni.
Faisal.
Ah, baba.
Menene ka kira ni ina zo me?
Baba, dama abin da yasa na ce ina so mu dan fito daga waje saboda ina so mu yafi juna ni da kai.
To wani abu aka yi?
Ya abubuwan da suka faru tsakanin.
To menene dan an gaya maka? Ni ban ga wani abu, ban ga wani abin zan tsaya na baka haƙuri ba. Ban ga wani abin zan na lallaman ka sai me? Kai ba daidai ba an gaya ma gaskiya kuma sai me? Kuma ka zo ka sako ni a gaba? Ka hana ni bacci? Kai mun adalci kenan bai san haka ake rayuwa.
Baba, da dai ka duba.
Me zan duba? Ba wanda zan duba.
Ita rayuwa baba ya fiye juna.
Ba zan ba. Ka zo ka kama gaban ka kai na haƙuri.
Abubuwan da suka faru a baya baba.
Ni ba abin da suka faru, ka tashi kai na haƙuri. Zo ka bin ta ina ka fito ne kai.
Korar da kai man baba a baya wulakanci.
Na kore ka sai me? Yanzu ma sai na kore ka, billahi lazi baka wasa ba. Sai kuma ma ihu barawo ma wallahi tallahi. Sai ma ihu barawo. Ni za ka mayar dan iska? Ka hana ni zakat, ka hana ni bacci.
Baba, kan mu ya ka da.
Mun yi Faisal, in ba wallahi da bishiya gurin cirire shirga maka wallahi. Menene gane ne? Ko ka buka uzura rayuwata, ka buka dame ni. Ha kawai ba karaba dalili. Eh?
Inda wannan fa baba.
Haka ne. A Faisal.
Baba.
Faisal.
Na'am baba.
Ai dai na ma kira na baba. Kawai kira ni Inusa kai tsaye. Sirajo, kira ni Sirajo kai tsaye. Eh, Allah kira.
Baba, ai girman ka ya wuce.
Ah, ai ni fa abokinka ne.
Ni kuma baba.
Ƙwarai kuwa.
Na isa baba, na isa.
To shikenan, kai mai gidana ne.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Mai gida fa.
Wallahi ka zo mai gidana, ai ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Ina gaya maka ai duk ƴan kurciyar da ba ta da gashi sunanta uwa. Allah kana gaya maka fa.
Baba, kuma ai ba ai haka.
An yi ma. Tuni in durƙusa ma.
Eh? Na isa baba, ai ban isa ba, ban kai wannan matsayin.
Kai yawa fa. Billahi da Faisal.
Shi baba, ita rayuwa da kake gani hakan dai da an yafi junan
Na daɗe ba da na daɗe fa da neman wannan gafara. Kai haƙuri abin da nema.
Yanzu an wuce haka.
A jawabi ban nema ba, aljanu na ne, kai haƙuri.
Inna lillahi.
Kai haƙuri dan Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Faisal.
Na'am baba.
Ya gyatuma.
Lafiya lau wallahi.
Kai ya alajinka.
A lafiya kalau.
Sai Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Amin saboda annabi. Ai ku ne iyayen baba yanzu.
Na'am.
Ku ne iyayen.
A'a, ai ni yaron ka ne.
Na'am.
Alƙur'an yaron ka ne.
Haba baba, na isa.
Lahi lazi yaron ka ne.
Kai wannan matsayin baba.
Alƙur'anin Allah.
Shikenan baba. Bari mu ga kawai riƙe baba.
Kuma Allahu akbar. Faisal.
Na'am baba.
Duk nawa ne?
Naka ne.
Allahu akbar Faisal. Me kake so zo?
Eh? A ni kawai dama a yafi juna.
Da, an da yafewa. Allah ya sa da ma aljanna.
Duk abin da aka mun saboda annabi.
Allah ya sa da ma aljanna.
Saboda annabi. Duk abin da aka yi a baya ya wuce.
A tuni.
Yanzu an wuce wannan abubuwan, yanzu harka ake ta girma ta arziki.
Allahu akbar, Allahu akbar, dan arziki irin albarka.
To shi kenan.
Allahu akbar eh.
Babu da A ka ba baba.
Goya ka zan yi? To rakiya zan ma?
Na isa, na isa.
To ya zan ma yanzu ka ji daɗi.
Kawai shikenan.
A riƙa abu na rashin hankali a gari. In ban da haka ina wannan dattijan burin ina yan shekara 10.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Faisal.
Assalamu alaikum. Baba.
Yawwa Faisal. Kina ji na? Mun zauna da Faisal. Mun tattauna maganganu. Ehe, kuma an yafi juna. Za ta koma ɗakin mijinta.
Sosai.
Shi kin san uban mijin Rukayya ne.
Sosai. Mama, daman abin da ya sa na dawo bana nan sai na tadda tatu na ga abin bai kamata ba, ya kamata na zo na biyu kwanta, shi yasa kika gama na zo yanzu haka.
Ai wannan aure na sa gatari na datsa igiyarsa, kuma in ga wanda ya isa ya sa a ce za ta koma ɗin. Ko ke kina son ki koma gidan mijinki? Mhm. Dama auren dole ka tashi mata.